Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa. Kamar yadda aka saba, muna fafatawa a fagen nan na wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya, inda a wannan karo, ko a ce a wannan tattaunawa, alƙawarin masu kallon mu ne cewa ana tambayin cewa ina fafatawa Yahayan Tarasa da Alhassan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, wato Jamus da Gurmaɗa, wanda aka sa 406, wato mota da kuma naira miliyan 2, wanda shine kawai abin da 'yan kallo kuwa ke wannan magana. Na ce ai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Sannan kuma duk da ana bin, wato muna bada bayanai, akwai bayanan da mu ma an so. Na tuntuɓi Alhaji Yahaya Kashankari, shugaban Gurmaɗa, kamar yadda kowa ya sani na ƙasa gabaki ɗaya. Yake cewa fa a taƙaice in ga muku abin da ya ce, cewa su sun sa mota, sun kuma an ga mota, amma miliyan 2 daga ɓangaren Jamus aka ce za a sa ta, kuma har yanzu sun ji shiru. An ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Masu kallon mu, bari mu baku da Alhaji Yahaya Kashankari ku ji abin da ya ce.
Adam Usman Huntuwa, zane ma fatan alheri da fatan kawo lafiya. Kana tambaya na kan maganin damban Alasan da 'Yayan Tarasa. Damban Alasan da Yayan Tarasa, satin da ya wuce ranar Asabar ina birnin Kebbi, na zauna da ciyaman na jihar birnin Kebbi, yake ce mun cewa su jama'a sun ce Gurma da su kawo mota, mu Gurma da mun kawo mota, kuma su ya rage su kawo naira miliyan 2 kafin a kaddamar da dambe. Yanzu ayu jama'a muke jira, dan suka kawo wannan naira miliyan 2 to za a yi wannan damba. Ne ma fata alkhairi.
Na dawo, masu kallon mu. Alhaji Yahaya Kashankari kenan da ya shafi wato ɓangaren Gurmaɗa, kuma a nashi martanin. Alhaji Babu na 'yan Kuzo, shi kuma shine shugaban jamawa na ƙasa gabaki ɗaya, inda shi ma fa ya ce yana da nashi ra'ayin da kuma matsayinsu a matsayin na jamawa. Ina aka kwana, Alhaji Babu na 'yan Kuzo, ko kuma menene martaninka?
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaji Abubakar Adams Funtuwa, barka da wannan lokaci da fatan kana lafiya cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi, na ji ƙorafe-ƙorafe, na ji maganganu, kuma na ji tambayar da ka yi min. To da farko dai ina son mutane su fahimta cewa in dai sha'ani ne na gasa, duk wanda ya ce maka an sa mota tsakanin Yayan Tarasa da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, ya dai faɗi ra'ayin shi ne, ba haka ake sa mota ba. Mota da aka sanya a birnin Kebbi, mun yi magana da waɗanda suka sa motar nan, mota an sanya ta damben kasuwa ce, ba wai an sanya mai Yahayan Tarasa ba da shi da Garkuwar Bahagon 'yan sanda. A mota ne, dambe ne na gasan mota, kuma zai iya ɗaukar sati ɗaya, sati biyu, har ma wata ɗaya kafin a gama. A cire wannan, a cire wannan, a cire wannan har a kai final. Wannan magana da cewa an sanya masu mota ba haka bane ba. Kuma abin da nake so mutane su gane, Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, Gurmaɗa sun yi sake ɗan zaki ya girma, lokaci ya riga ya kawo lokacin shi ne kaf. Iyakar Gurmaɗa ya gama da Gurmaɗa, iyakar ƙarshen Gurmaɗa shine Mai Takwasara, akwai biyu kai ne. To batun tsoro bai taso ba, saboda mun tura Alasan ma ya tafi birnin Kebbi ɗin a gaban idonka, duk duniya ta gani, ya je Gurmaɗa ɗin gidansu ɗin, gaban iyayensu, gaban jikokinsu, gaban ƙannansu, gaban ɗiyansu, sun ƙi bashi dambe. Mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina, grand patron na ƙasa baki ɗaya, da kanshi ya yanke hukunci, kwana 3 suka hana shi dambe. Suka ce bayan hukuncin da ɗan Lite yanke, wanda ya ci shi tare 20,000 ya biya, kuma yaron na ya hito a midiya su uku yana ba da haƙuri, kowa ya gani, kuma bai taɓa yi ba, wannan shine karo na farko ya ba da haƙuri, ba su ji ba. To in dai yaron nan bai ji haƙuri ba, ba su yadda da hukuncin da ɗan Liti ya yi ba, sannan kuma ba su yadda da hukuncin da Alhaji Tanko ya ba, suka ce sai an ba su 200,000. Duk duniya ta gani, aka ɗauki 200,000 aka ba su a birnin Kebbi ɗin a gidansu, kuma ga Yahayan Tarasa ɗin a ba shi damben, sun hana ba shi dambe. To ai batun tsoro ma bai taso ba, batun tsoro bai taso ba. Mun faɗa ma kanmu gaskiya, in dai tsoro ne, Gurmaɗa ne suka ji tsoro, kuma ga Alasan ne, kamar yadda na ce maka, sun yi zake ɗan zaki ya girma, sun yi sake ɗan zaki ya girma. Alasan su bar shi sai ta Allah ta yi. Batun duk tsoro bai taso ba. Duk wanda ya ce maka wai an sa mota tsakanin Alasan da ga Yahayan Tarasa, ba gaskiya ba ne ba, ya dai faɗi ra'ayin shi ne. An sa mota dambe na kasuwa, Alasan yana iya je, in kuma ya ga dama ba zai je ba. Gaskiyar magana kenan.
To amma ai Alhaji ya kashi an kare da yake magana cewa ai in za a sa dambe ai ba mu muka nema ba, mu da muka nema mun je har gidansu. Sun yi tara, mun biya tara. To batun tsoro duk bai taso ba, su dai ne ke jin tsoro, kuma mun riga mun wuce da sanin su tun asali. Na ce ɗauke ɗawainiya, kwaramniya, rikici, hayaniyar gurma da sai dai Jamus. To su bari, in dai Jamus ce, jami'a ce iyakar dambe. Alhaji ya kashi an kare, to kura ce baki buɗe, yan tarihi karen wani babu. Alasan ya riga ya hito, duk wani gurma da wallahi ya kama jikin shi. To ina ma kowa gaisuwa ta ban girma da kyakkyawan to Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya samu dace, Allah kuma ya kare mu daga sharrin makiya, amin sun ma'ana.
Alhaji Baba yan kuzo kenan, Alhaji ya kashe Ankari, kuma kowanne za mu iya cewa ƙoƙari yake ya tsare gida, kuma kowa nashi fahimtar da kuma ra'ayin. Mu dawo ɓangaren ku 'yan kallo. Me ra'ayinku dangane da waɗannan jawabai da kuma ra'ayoyi daga waɗannan shugabannin ɓangarori guda biyu, Gurmaɗa, Jamus? Ku da na ji kun yi shiru, ku ba ku ajina ku ra'ayin a comment section. A lokaci guda kuma kada a manta a bima a shafukanmu da duk sada zumunta. Akwai wato Abubakar Adam Funtuwa a Facebook, Abubakar Adam Funtuwa. Kai following wannan page ɗin, zan riƙa aje abubuwan da suka shafi dambe a wannan wurare. Sannan a wannan TikTok ɗin da kuma sauran TikTok ɗin ma akwai Abubakar Adam Funtuwa dambe da kuma Abubakar Adam Funtuwa 1. Dukkanin jawaban dambe zaka samu da sauran hanyoyin da muke kawo muku wannan saƙonni. Abubakar Adam Funtuwa ke cewa bisalam.